Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda a wannan tsakani idan kuna bibiyan mu, mun ga yadda muke bin malamanmu, manyanmu kuma iyayenmu domin samun kalmomi na nasiha da jan hankali daga gare su, irin karatun da baka riske shi a littafi ba, ko a littafin ne ma an rigaye ka a kansa. To da wannan ya sa na zo wurin ɗaya daga cikin iyayenmu, jagororinmu, wanda Allah ya sa masa ƙaunarmu, mu muke ƙaunarsa domin Allah, shine Sheikh Mahmud Ibrahim Shira a nan cikin jihar Bauchi. Kuma mun roƙi alfarman malam da ya sa mana kalmomi na albarka waɗanda za su zamto nasiha a gare mu da kuma ku al'umma baki ɗaya. Akan kalla, barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, malam.
Masha Allah. So za mu so malam da Allah mu samu ‘yan kalmomi na jan hankali da nasiha da gare ka wanda za su amfanar da mu da al'umma baki ɗaya.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna ƙara jinjina da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu da wannan fuskoki masu albarka da daraja da ƙwarai da gaske. Kuma daraja ta kan taso wani lokaci daga sama ta yi ƙasa, wani lokaci daga ƙasa ta yi sama. Na ji daɗin haɗuwar mu da ku ƙwarai da gaske, Malam sosai wallahi.
Mun fi ka jin daɗin haka, Allah.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin shaykhana.
In Allah ya da wannan ziyarar za a yi ta aljanna insha Allah.
Allahu akbar.
Bi iznillahi ta'ala. Za a haɗu aljanna insha Allah. Bi iznillahi ta'ala. Insha Allah.
Allah saka da
Amin summa amin. Allah ya sanya alkhairi. Allah ba ku ladan ziyara. Allah ba ku ladan ziyara.
Amin shaykhana.
Na biyu, to, ai karatu yanzu mun riga kulasa muke yi na rayuwa yanzu. Karatu na gurin ku yanzu ai malam.
Sarki wane shaykhana?
Sai dai kawai mu gwada muku wayo wataƙila.
Ai sheik, akwai karatun da ba shi samuwa, addini in aka yi baya ne ake samun ɗaukaka, shekana.
Allah ya taimake mu.
Amin akan kalla.
Wato ita rayuwa a koyaushe mu yadda za mu ɗauko addinin daga wurin magabata da karatun da aikin, to za a samu hutu sosai. Daga inda muka ɗauki rayuwa irin yadda da yawa aka ɗauki rayuwan a yanzu, a yi karatun amma ana ganin ba lallai sai an sa aiki karatun a cikin aiki ba, to za a yi ta ci baya ne, matsalolin za su ƙara taruwa, a kasa warware su. Ga karatu da yawa amma kuma matsalolin suna da yawa. Yanzu muka yi muhazara a wani gu, muka samu title Fafirru ilallahi.
Allahu
Dan idan da malamanmu da mu 'yan ƙananan ɗalibai da kuma ɗaliban ba mu iya jagorantar jama'a zuwa ga komawa zuwa ga Allah ba, to kar mu yi tsammanin su jama'a haka kawai za su koma zuwa gurin Allah.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Kullum akan buga misalai da irin su Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta masa. Ni cikin yadda da iko na Allah ina saurayi, ina daga cikin waɗanda mun zauna a falon malam daga ni sai shi mai magana so biyu ko so uku. Ina jin daɗin wannan ƙwarai da gaske. Duniya ba ta dame shi ba, takan zo ma ya sallame ta. To wannan idan muka yadda da za mu yi irin wannan mu'amalar, babu wanda ya hana mu cin mai kyau ko shan mai kyau. To amma yanda da dama muka ɗauki rayuwar cewa sai mun bi ta ko da wulaƙanci ko da babu wulaƙanci mu same ta, to wannan yana daga cikin abin da ya haifar wa ustazai matsaloli masu tarin yawan gaske a yanzu.
Akan kalla, ban tari numfashinka ba. In za ka ban dama zan so in yi wata tambaya da nake so ka fuskantar da mu a kanta.
Allah gafarta malam.
Cikin taimakon Allah, duk wanda yake bibiyan al'amuran da'awanka, yanzu gashi ka sanar da mu zamanka da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa da rahama.
Amin summa.
Kamar haka mun ga alaƙar ka yadda ta kyautatu tsakaninka da Sheikh Jafar Mahmud Adam lokacin da yake raye.
Sosai, wannan gaskiya.
Mun ga yadda rayuwarka ta kyautatu da Sheikh Malam Awal Albani namu Zaria, Allah ji kansu da rahama.
Haka ne ƙwarai.
To kaga ku ne shi yasa muke bibiyan ku, don mun sa akwai abin da ba za mu iya tsintan shi a wani wuri ban ba ɗabi'unku da maganganunku da wa'azi da nasiha da za ku yi mana ba.
Wannan gaskiya ne.
In aka makalla duba da waɗannan bayin Allah Waɗanda ka rayu da su kuma kai mu'amala ta kusanci sosai da su, da kuma yanda mu kake ganin rayuwarmu, musamman na iya cewa mu matasan ɗalibai, tunda mu ba malamai ba ne, ɗalibai masu tasowa.
Tabbas. Sosai, wannan gaske.
Shin kan akwai wani bambanci ko tazara da kake gani na daga wancan lokaci zuwa yanzu a fage na wannan?
Allah, akwai bambanci mai yawan gaske.
Kamar nan ne shekara?
Na'am. Ai akwai guda ɗaya ma, Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa.
Eh, ƙwarai, Allah.
Allah ya gafarta masa. Na je gurinsa a Jos, ban same shi a gida ba, sai na tafi gurin sana'arsa. Makaniki ne na mota.
Allah. Allah.
Na yi mu'amala da shi da jin daɗi sosai. Yakan taso daga Jos za shi Maiduguri, da ke hanyar kenan. Wani lokaci in ya zo, da ke lokacin babu waya ta sadarwa. Nan masallacin mu na tashin bayi, bakin hanya zai zo kwanta kawai. Ya kai tura a nemo ni. Mu zo mu yi magana da shi, in raka shi ya abun nan. To wato Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, ya sa dan aljanna ne.
Amin ya Allah.
Yana daga cikin mutanen da ba ya ɗaukan kaskanci. Duk abin da kake jin zaka bashi, in dai sai ya bi ta hanyar ya kaskantar da kansa, ba zai ɗauki wannan ba. Wani lokaci an taɓa yin gobara a gidan wani makwabcinsa a cikin gari nan gurin. To muka zo muka yi maganan malam ko za a je a masa jaji. Ya ce, "Malam Mahmud, na saka kuje ku masa jaji a madadina." To bayan na je na dawo muka zauna. Na ce masa, ya ce, "Malam, duk wanda baya girmama abin da nake yi, to ba na jin cewa zan saurare shi."
Allahu akbar.
Ban taɓa ganin sa a nan ba. Mutane za su taso daga ƙauyuka daban-daban daban-daban su zo su saurari Bulugul Marami, don a nan ya littafin Bulugul Maram daga farko har ƙarshe. Amma shi ban taɓa ganin sa ba. Da saboda haka babu dalilin da zai sanya in kama hanya wa in je na je masa jaji. Ya ka kotun da kun je, alhamdulillah, kuma kun je da yawuna, alhamdulillah.
Ƙwarai da gaske.
Akwai mutumin da ake ganin sa a lokacin mai arziki ne. Da yawa daga cikin malamai da ustazai sukan zo su yi mu'amala da shi. Ya yi aure, ya aika wa Malam Jafar gayyata har zuwa Kano. Ni na tafi da gayyatan zuwa gurin malam. Na je na samu malam, na gaya masa. Malam ya ce, "Gaskiya ne, amma ba zan zo ba." Ce, "Me yasa malam ba za ka zo ba?" Ya ce, "Ban taɓa ganin sa a gurin darasin Bulugul Maram ba. Kawai shi kenan dan yana da kuɗi sai ya gayyace ni in kamo hanyar zo gurin waliman ƙofar gidansa kawai."
Wato dai ma iya cewa shi yana alaƙa da mutum ne gwargwadon da ke da alaƙa da addinin Allah.
Madalla.
Gwargwadon da mutum yake barin addini, shi ma gwargwadon da yake barin sa.
Inda yake barin sa. Yana da abin da ake ce mashi izzatun nafs. Wato kare mutuncin kai.
Girmama kai.
Girmama kai da daraja kai. Saboda akwai girman kai, akwai kuma girmama kai. To girman kai Malam Jafar bai da shi kwata-kwata. Amma yana da girmama kansa. To haka Malam Muhammad Awwal Albani. Mun yi zama da shi da mu'amala da shi ta kai ga matsayin daga nan Bauchi har zuwa Gombe. Duk wanda zai gayyace shi sai ya biyo ta gona tukunna.
Lallai mun gani a faifai na CD lokacin nan da yawa, ƙwarai mun bibiya.
To sai da na zan na haɗa shi da su Malam Musa Adam mai hula na Gombe da Malam Babu Kwalo. Sannan ya zama da za su marigayi, Allah ya gafarta masa ƙwarai da gaske.
Marigayi, Allah ya
Sannan za su iya zuwa su gayyato shi da kama hanya ya je ba tare da abin nan ba. Amma duk wanda zai gayyace shi a wannan ariyar, sai ma na fara zuwa can tukunna.
To akan kalla, idan misali mun dan dunkule magana, menene kake ga haifar musu da wannan daraja da suka samu?
Haka. Wato rashin damuwa da ita kanta duniyar
Allahu akbar.
da kuma kama sana'a, mutum ya zama yana da abin yi a ƙasa. Idan mutum yana da abin yi, ya wuce wulaƙancin kowa, ya wuce tozarcin kowa, kuma mutum ya tsaya kan abin da Allah ya bashi komin ƙarancin wannan. To in mutum ya yadda, to in Allah da ba zai samu matsaloli ba a rayuwarsa. Malam abin nan Dr. Ahmad BUK.
Bamba, Allah ya
Allah ya gafarta masa. Na yi mu'amala da shi gaba da gaba sosai. Ya ɗauke ni da a gurinsa.
Allah sarki.
Daga nan Bauchi in ka je gurinsa, farkon abin da zai ta fara tambayanka, "Yaya Mamuda?"
Allah sarki.
Mutane sukan je daga nan da yawa, dan akwai waɗanda suka tafi, bayan sun je suka dawo, ɗaya daga cikin ustazai da muke tare da su yake ce mun, "Wallahi malam, na ji haushi da ni na je." Na ce, "Me yasa?"
Ya ce addu'an da malam ya maka sai na hasada.
Allahu akbar.
Akan wannan. To abun nan nakan je gurinsa, ba zai bar ni in tafi ba so da yawa wani lokaci sai na halarci wasu darussa nasa. Daga cikin abin da na samu a gurinsa, akwai lokacin da aka tsaye da albashinsa a BUK.
Lallai mun ji ya faɗi wannan a karatunsa.
Yawa, tabbas. To motar sai yake ɗauka a nan ƙofan gadon kaya, ya ɗauka ya ɗebi fasinjoji bayan sallar isha'i, ya je Gwarzo, ya dawo ya ce fari abinsa. Gobe da safe ya sa babbar rigarsa ya fito gurin darasi. Lokacin da na fara kai kawo da motata, akwai wanda suka je suka same shi a can Kano, suka ce ya mun magana in bar wannan. Bayan na kai fasinjoji wani lokaci na je na gaida shi a Kano, muka yi magana da shi, yake ce mu akwai wanda suka zo daga Bauchi suka yi maganganu a nan gurin, amma na ba su amsa. Na ce musu buhunhunan shinkafa nawa kuke kawo malam gida?
Ƙwarai da gaske.
Suka yi shiru, ce to ku bar shi ya abin da ya fi dacewa gare shi. Mutum in ya riƙe sana'arsa, abin da yake ce mu karkare na sana'ar ko mun karanci, duk yadda jama'a suke ganin sana'ar ba ta da fa'ida, to kai karkare na ta, ka tsaya a kanta. In kwasan kashi kake ba komai, abin wannan shine abin da Allah ya sanya ma. Tunda annabawa suka yi sana'a, kuma duk sana'a da kake ganin karama ce, annabawa sun yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wani annabi sai da yake, babu wani annabi sai da ya kaza, sai da ya kaza, sai da ya kaza. To dan me mu ustazai za mu ɗauki sana'a ba za mu iya ɗaukan sana'a da daraja da muhimmanci ba? Manya-manyan malamai da kace ganin su da muke da su a yanzu, kowa na da abin da yake.
Ƙwarai da gaske.
Ka ɗauki Profesa Malam Sani Rijiyar Lemu.
Ƙwarai da gaske.
Profesa ne, kai daga jin profesa ka san ba samun professorship haka kawai a bakin kwalta.
Ƙwarai da gaske.
Dole sai an riƙe alli a kai wannan.
Ƙwarai da
Profesa Mansur Isa Yelwa profesa ne, malamin jami'a ne. Malam Ahmad Tijani Guruntum dan kasuwa ne sosai, zaunannen dan kasuwa ne su ba kusa ba.
Ƙwarai da gaske.
To duk wanda ka bi na da abin da yake yi a ƙasa. To amma idan mutum ya zauna ce zai yi harkan ɗalibta, musamman a irin wannan ƙasa, ba tare da ya riƙe sana'ar yi ba, tabbas dole ya wulaƙanta.
Allah akbar.
Dole wa'annan 'yan siyasan su yi wasa da hankalinsa, dole ya shiga cikin halin ƙaƙa na kai da sauransu baki ɗaya.
To Sheikh, yanzu a taƙaice ko in ce a gurguje a ƙarshe, menene kiran ka ga remu mu matasa masu tasowa a wannan fage?
To alhamdulillah. A mafi girma akwai abubuwa guda biyu ko guda uku. Muna magana da Malam Amin Daurawa, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau.
Amin ya rabu.
Daga cikin matsalolin da wasu suke samu, wani ya shekara 50 a wannan turba, sai wani ya taso daga jami'a ko ya gama karatu, sai ya ga ya zo samu wani ya tara jama'a. Sai ya tunanin to yau ɗin nan in ya fara ya kamata ya tara jama'a. To ya kamata ya gane shekaru 50 ba wasa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Rabin ƙanni ne fa wani ya ce yana wannan aikin. Sai wani ya zo shekara 4 ko guda 5, sai ya ga bai tara rabin jama'an da wancan ya tara ba. To da wannan sai kaga mutum ya fara samun karaya.
To shin ma malam, manufan tara jama'a ne ko isar da addini ne ko neman yardan Allah ne?
Madalla, ai wannan magana taka ta ƙarshe ta fi kowace muhimmanci. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi mana wata magana guda ɗaya, sai ce li an yahdiyallahu bika rajulan wahida.
Ƙwarai da gaske.
Inda ya ce sai mutane 10 sun taru, to aiki ya same ka, dole sai ka tara 10. Amma ya ce ɗaya. Kuma ya ba da bayanin cewa in an je gaban Allah tashin alkiyama, wani annabin shi kadai zai tafi, wani annabin ma mutum ɗaya ne.
Allahu akbar. Annabi ba ma malami
Annabi ba ma malami ba. To saboda haka aikin da ke kan mutum shine kawai ya zama na damuwarsa ya samu wanda zai karɓi saƙon. Yaddan Allah, in har Allah ya yarda da mutum, to ko da duniya ba ta yarda kai babu komai.
Allah.
Amma ka yi abin da shi Allah zai yarda da kai. In ka yi wannan ka huta insha Allah alkarim.
To malam, a ƙarshe, kamar yadda ne gabatarwa na farko, ku iyaye ne ga al'umma baki ɗaya, ba wai a fagen malunta kaɗai ba.
Ya kamala. Amin. Haka ne ma.
Wani kira kake da shi ga al'umma, ba wai lallai akan wannan matashiya da muka yi ba, a dukkanin kowane ɓangare ka ne, a cikin minti 2, wani kira za ka iya ma al'umma baki ɗaya, sako da wani irin nau'i na jama'a?
To alhamdulillah, wato ya kamata wato al'umma gaba ɗaya abin da ya zama wajibi ga kowa ya gane, watan wata rana gaba ɗaya za mu tsaya gaban Allah.
Allah.
Da mun ki da mun so, watan wata rana muna gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk abin da za a yi shi, mutum ya shirya tambayan da ke gabansa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa, wa liman khafa maqama rabbih jannatani fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban. Wannan tsayuwar ta gaban Allah ita ce abin da ake bukatan kowa ya kare ta. Babu wanda zai je gaban Allah sai ya je da bayanai akan rayuwarsa, samartakansa, dukiyarsa, iliminsa, dama da ya samu. Da yawa al'umma sukan samu dama, yamma ɗan siyasa ko wani shugaba ko wani mai dukiya ko waye ya samu dama, amma ya ki amfani da damar har sai damar ta sauce masa. Ƙarshe ya je gaban Allah ya kasa baiwa Allah bayani akan damar da Allah ta'ala ya bashi.
Ya bashi.
To wannan ya zama wajibi, yadda ustazai suke da dama na su da saƙonni, to haka kowa Allah ya bashi dama zai tambaye shi akan damar da Allah ta'ala ya bashi.
Allah.
Mutum ya zama khairun nasu man yanfa'un nas. Mafi alkhairin mutane shine wanda ke amfanan mutane. Zama da kai a unguwa, me al'umma ta amfana da kai a unguwa? To idan mutum ya kiyaye wannan, in Allah ya yarda zai sha a gaban Allah. Shi Allah mun yi sa'a, wallahi mai rahama ne.
Allah.
Allah mai tausayi ne, mai jin kai. Kaɗan za ka yi sai Allah ta'ala ya ce duk abin da ka masa ya yafi maka.
Allahu akbar.
Tabbas gaskiya ne, duk mutumin da ya je gaban Allah ba a yafe masa ba, to babu shakka Allah zai masa azabar da duk bai tsammani, saboda yafiyar tana da yawa, rahamar tana da yawa, jin kai na Allah na da yawan gaske. Allah ya taimake mu.
Amin Shek, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya.
Wallahi na
Yan uwa, kamar yadda na gabatar, na mantuwa dai ban faɗi kwanan wata ba. Yau muna 21 ne ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da naga 26 ne ko da 27 ga watan 8 shekara ta 2024. Shek, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ni da godiya sosai wallahi.
Allah ta'ala ya marayuwa da zuriya albarka, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya gama aiki da karɓa, Allah ya ji kan iyaye da rahama, Allah kuma ya yawaita mana numfashin ku a doron ƙasa. Amfanin da kuke Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.